وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Ce asalinta wata kissa ce da ta faru a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ɗan Malik yake ba mu labari cewa wata rana suna cikin masallaci a zaune, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Yanzu nan ɗan aljanna zai shigo masallacin nan." Sai kowa ya tsira ido yana kallon waye ɗan aljanna kuma. Sai ga wani mutum ya shigo, ya yi alwala, har ma gashi ruwa yana ɗiga daga jikin gemanyansa, kuma ya makale takalmansa a hammatarsa. Sai ya zo ya sallama, ya je ya samu guri ya zauna. Kowa sai ya tsira masa ido, ga ɗan aljanna, aljanna da muke ta rububi muke ta nema ruwa a jallo, sai ga wani kuma daga bakin Annabi ne ya masa shaida cewa ɗan aljanna ne. Kaga ba kokwanto mutumin nan zai shiga aljanna. Sahabbai ba su san shi ba ma sosai. Sai aka tsaya ana ta mamakin wannan mutum. Sunansa Sabitu bin Qais bin Shammas. Sabitu bin Qais bin Shammas sunan shi wannan mutum. Sai Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda yana cikin sahabbai masu ƙoƙarin ibada, masu mai da hankali wajen duk abin da aka faɗa na alkhairi ya ga ya aikata. Shi ne aka yi masa amarya. Shi Abdullahi bin Amr bin al-As, babansa ya masa amarya. Tunda amaryar ta tare, bai ce mata ƙala ba. Kun san dai amarya da ango, amma bai taɓa ce mata ƙala ba. In ta zo da rana sai ya ce azumi yake, in ta zo da daddare sai ta same shi yana sallah. Sai ran nan uban ya ce, "Bari da in zaga in ga ɗan nan nawa da na wa aure, yaya suke zaune da amaryar." Sai je ya samu amarya a zaune, ya ce, "Yaya angon naki?" Ta ce, "Ai tun da na shigo gidan nan, angon nan bai taɓa ce min, bai taɓa ma, wato ko da mayafi na bai taɓa buɗewa ba." Sai je kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulallah, na wa ɗana aure, amma ya shagala da ibada, baya kula amaryar." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemo shi. Da aka nemo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, "Yaya amarya?" Yace, "Tana nan lafiya." "To yaya?" Ya ce, "To ai da daddare sallah nake, da rana azumi nake." Yace, "To ita amaryar fa, ina lokacinta? Ya kake yin sallar?" Yace, "Da an yi isha yake tada sallah, sai an kira as-salatu yake tsayawa." "Azumin fa?" Yace, "Kullun yake yi, kuma sannan ma kullun kuma Qur'ani ne a hannunsa yana tilawa." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, A rage tilawar, a rage sallar daren, a rage karatun Qur'anin, a ba amarya lokaci." Sai ya ce, "Yanzu ka koma kana yin azumi ƙwaya uku a wata, kaga sai ka samu lada 30, kowane ɗaya Allah sai ya ninka ma 10." Sai ya ce a'a, shi zai iya fiye da haka. Ya ce, "To ka dinga yin azumin kwana ɗaya ka huta kwana 2." Ya ce a'a, zai iya fiye da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To kai azumi irin na Annabi Dauda mana, kai yau ka fasa gobe, ka dinga yin kwana ɗaya kana fashin kwana ɗaya." Ya ce to ya yarda da haka. Ya ce, "To karatun Qur'anin fa?" Ya ce kullum yake sauka. Ya ce a ka koma a wata. Ya ce a'a, yana da jin ƙarfi fiye da haka, koma sati 2, koma sati 1. A ƙarshe da aka ƙarƙare a kwana 3, duk kwana 3 zai yi sauka. To ita sallar fa? Ita ma da an yi isha yake tada sallah, sai asuba yake tsayawa. Ya ce ta ka dinga yin bacci, kai sallah ka huta kai bacci, kai sallah ka huta kai bacci, yadda Annabi Dauda alaihi salam yake yi. Shi baya sallah duka daren kuma baya bacci duka daren. In yayi kamar awa 2 yana sallah, sai ya huta, kuma ya kamar awa 2 yana bacci, sai kuma tashi ya awa 2 yana sallah, sai ya awa 2 yana bacci. Ya ce to haka yake yin tasa wato sallah. Da haka babu sallar da ta fita Annabi Dauda, babu kuma azumin da ya fi na Annabi Dawud, babu kuma karatun da ya fi na Annabi Dawud. Ya ce ka tsaya a haka. To shi wannan sahabin, shi ba a ce masa ɗan aljanna ba, amma ya ga wani kuma da bai kai shi ƙoƙarin ibada ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan da ya shigo masallaci yanzu yana riƙe da takalmansa a hannu, gemunsa yana jike da ruwan alwala, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Don haka Sai ya ce to a karo na biyu ma ana zaune a masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu nan dan aljanna zai shigo masallacin nan. Sai ga wannan sahabin ne ya ƙara komowa. Wannan abu ya ɗaure wa wancan kai, yaya ake ta ba wannan aljanna mu muna zaune? A karo na uku ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu yanzu nan dan aljanna zai shigo. Sai ga wannan sahabin ya ƙara dawowa. Sai ce kai, ya ni da nake kwana karatun Qur'ani, nake kwana sallah, nake wuni azumi, ni ba a ce min dan aljanna ba, amma ga wani da ban ma ban san shi ba, kullum sai ana cewa shine dan aljanna. Yace bari na bi shi gida, na je na ga me yake yi, in ba irinsa nake ba sai in ƙara. Sai tafi gidansa ya sallama, ya ce bawan Allah, abin da ya kawo ni gidanka, wato so uku kana shigowa masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna ka ya ce kai dan aljanna ne. Wannan abu ya burge ni kware kuma ya ƙayatar da ni kuma ya sa min kwaɗayi. To shine mun dan samu matsala da ni da mahaifina, shine na zo nan kafin ya huce ni ma na huce. Kun san da an yi rigima da miji da mata, to ba saki ake yi ba, ba duka ake ba, sai ka ɗan koma masallaci kai kwana biyu a can kana itikafi, kana sallah, kana zikiri, har ka huce, ita ma ta huce. Haka ake yi, sai ka bar gurin sai ka huce, ba duka, ba zagi, ba kora, ba saki. Amma tun da ka yi fushi sai kai shiru, sai kai alwala ka tafi masallaci, kai sallah raka'a biyu, ka kalli gabas, kai ta istighfari ko kai ta salati ko kai ta hailala, har wannan fushin ya kwaranye. Daga nan mutum sai ya wuce kasuwa ya cefa ne, ya samu kaji biyu masu kyau, sai tafi da su gida. To matsala ta kau. Inda za ka shigo da leda kuma ledan nan kaji ne a ciki, to ko ka bata mace rai za a daidaita a nan. Saboda haka haka suke yi da. Sai ce da haka mun samu matsala, shi yasa na taho in zauna har sai mun warware. Yace da daddare sai na zura mutumin nan idon ga wanda yake yi, sai na ga yayi sallah raka'a biyu yayi kwanciyarsa. Shi ba ma yadda nake kwana sallah, shi baya kwana sallah. Yace sai dai abin mamaki, duk inda ya juya sai ka je ambaci Allah, duk inda ya juya sai ya zikiri, duk inda ya juya sai ya zikiri, amma kuma sallah raka'a biyu yake da daddare. Yace sai na so in rena wannan dan ƙoƙari nasa, ganin cewa bai kai ni ba a ƙoƙari. To amma me sirrin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa dan aljanna? Me sirrin da ya sa Annabi ya nuna shi sau uku ya ce dan aljanna ne? Yace na yi haƙuri na shiga kwana na biyu, nan ma dai na ga mutumin nan ba wata sallah yake yi da yawa ba, ba wani karatun Qur'ani yake da yawa ba, amma kuma abin mamaki shine gashi ya samu certificate, ya samu garanti na shiga aljanna. Yace sai na tambaye shi nace bawan Allah, labarin da na baka na farkon nan kanzan kurege ne, wato hikima ce na yi na tauriya domin in ja hankalinka ka gaya min, ko kuma in zo in kwana a gidanka in ga irin ƙoƙarin da kake yi wanda sakamakon haka aka baka aljanna. To amma abin mamaki da na zo sai na ga kai ba wata sallah ma kake da yawa ba, wai me sirrin ne? Yace gaskiya ne, kullum ka ganna haka in dai raka'a biyu na kwanta to ba zan tashi ba sai asuba ta yi, ni ba na kwana sallah. Eh, ya ce amma ni ko ba na wa kowa sharrifa, ba na cutar da kowa, zuciyata ba wani wanda nake jin haushi. To sai ce to a nan ne, eh a nan ne, ba ka jin haushin kowa, ba ka wa kowa hassada, ba ka nufin kowa da sharri. Yace to da wannan kauce mu, mun wuce ka da sallah da yawan karatun Qur'ani da yawan ƙiyamun laili ba mu samu aljanna ba, kai kuma ka tsarkake zuciyarka, Annabi ya nuna kasa uku ya ce kai dan aljanna ne. Wa jama'a, waye tsakaninsa da Allah yanzu a zuciyarsa baya jin haushin kowa? Wai a zuciyarsa yanzu baya wa wani hassada don ya ga wata ni'ima da Allah ya masa? Waye yanzu baya gaba da kowa? Gaba ka kulla gaba kawai da musulmi ko da wani abin duniya. Na'am? Babu ko? Ba ka jin haushin kowa? Ba ka wa kowa hassada? Ba ƙeta a zuciyarka, ba mugunta, ba sharri, ba nunkufurci, ba munafunci. Aka rama kalla da haka ya samu aljannan nan, wanda wani ya kwana sallah bai samu ba, ya wuni azumi bai samu ba, ya haddace Qur'ani izu 60 yana tilawa da ka, yana rubuta Qur'ani da ka, Amma ba a ce masa shi dan aljanna ba ne, ga wani mai wankakkiyar zuciya ya samu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, illa man ata Allah biqalbin salim. Sai wanda ya zo Allah da zuciya kubutacciya, babu sharri, babu ninkufurci, ba keta, ba mugunta, ba sharri, ba hassada, ba mugun nufi akan dan uwansa, baya gaba. Har kawai ka kulla gaba da mutum, kiyayya ta shiga tsakani, hasada ta shiga, mugun nufi ya shiga. Allah Allah kake dan uwanka ya shiga bala'i, kai masa dariyar keta. Ya samu ka ji haushi, ya rasa ka yi farin ciki. Maƙiyinka shine mai son mai ƙinka, mai ƙin masoyinka, mai son maƙiyinka. Maƙiyinka shine wanda in alheri ya same ka sai ya fashe da kuka, in sharri ya same ka sai ya tuntsire da dariya. Mai maka hassada shine wanda in ka samu zai yi burin Allah ya wargaza wannan abin da ka samu, kowa ya rasa. Wannan musifar ita ta mai da mu baya, wannan musifa ita ta mai da mu baya. Ta fantsama cikin malamai, ta fantsama cikin 'yan siyasa, ta fantsama cikin masu kuɗi, ta fantsama cikin 'yan boko, ta fantsama cikin 'yan kasuwa, ta fantsama cikin mata. Kai yanzu har ƙananan yara, wani yaro wanda ya zo na ɗaya, yara suka tare suka yi duka. Wai dan me yasa wancan shekara ka zo na ɗaya, wannan ma ka zo na ɗaya, in ka ƙara zuwa na ɗaya sai mun ma dukan tsiya. To yara ƙanana ma sun koya daga manya, balle duniyan mata. In wata ta yi kwalliya, ta yi ado, ko ta samu miji da wuri, hasada ta shiga da fitina da tashin hankali. Haka wannan hadisi wato darasi ne da ya kamata kowa ya je ya nazari ya ga yadda zuciyarsa take. Muna fata Allah ya inganta zukatanmu, ya gyara halayenmu, ya kyautata alaƙa tsakaninmu, ya cire mana hassada da nunkufurci da keta da mugunta da sharri, ya kawo mana zaman lafiya da son juna da tausayin juna da taimakawa juna da kuma alkhairi a tsakaninmu. Allah lulluɓe mu da rahamarsa. Masu damuwa Allah ya yi musu, masu ciwo Allah ya warkar da su, masu buƙata Allah ya biya musu, masu aure Allah musu albarka a aurensu, wanda ba su ba Allah ya ba su nagari, wanda suka yi noma Allah ya sa albarka a noman, Allah ya ba mu damina mai albarka, masu kiwo Allah sa albarka a kiwon, masu kasuwanci, masu sana'a, Allah muna roƙonka kowa ka sa masa albarka a rayuwarsa. Allah ka biya mana buƙatunmu, ka tsare mu daga dukkan abin ki. Allah kai mana gafara, ka yi wa iyayenmu gafara, ka yi wa malamanmu gafara, ka yi wa dukkan al'ummar musulmi tun daga annabi Adam har zuwa ranar alkiyama, Allah kai musu gafara. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وقوموا لصلاتكم.